A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum 'yan uwana musulmi. Ga wani hadisi daga Aswad ibn Abdullahi. An Aswad an Abdullahi. Abin da ya ce Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ce, hassinu amwalakum bizakat wa dawu mardakum bis sadaqatin wa a'iddu lil bala'i du'a'in. Abinda ya ja hankali na wani a'iddu, don saboda kalma ce wadda tana a cikin Alƙur'ani so biyu ko so uku, ban san ko so nawa take a cikin Alƙur'ani ba. Wadda na fi so ita ce inda Allah subhanahu wata'ala ce, walau aradul khuruja la a'addu lahu uddatin walakin karihal. Da sun so, wato wannan Allah na magana ne akan fita yaƙin Tabuk. Wanda ya so da sun, wanda ya so fita, la addu lahu uddatun walakin kariha Allahu bi'athahum. Kun gani, ku bi sanu da addinin nan gaskiya ba za ka fahimce shi in ba karatu da yawa, kuma ka dawoma akan karatun nan. Ba korin ka je ka yi sunsune ba, ka lashe abu ka ce wai kai alhamdulillahi, ba ta yiwuwa. Allah ya gaya mana gaskiya, idan kana son abu ba lokacin da ya faru ba za ka ce za ka yi shi. To tun da farko ka shirin wannan abu. Wato in za ka yi abin arziki ba lokacin da ba za ka ce za ka yi shi. In sharri ne za ka kauce mawa, ba lokacin ne ba za ka ce za ka kauce mashi. Ba yadda za a yi sharri abin da kama ka ko wahala, ka santa kuma ka ɗauki duk wani abu wanda za ka ɗauka ka kauce ma wannan wahalai. Walau aradul khuruj da adu lahu uddatan walakin kariha Allahum bi'athahum fathabbatahum wa qila qudu ma'al qa'idi. Law haraju fikum ma damukum illa wal awdu hilalatan yabghunakum fitnata wa fikum sama'una lahum. Wannan babba aya ce. Walau aradul khuruj la adu lahu uddatan walakin kariha Allahum bi'athahum fathabbatahum wa qila qudu ma'al qa'idin. Law haraju fikum ma zadukum illa khabala wala awda'u khilalakum. To duk abin da kuke musulmai ƙarya kuke yi. Ba wani abu za ku ce kuna addu'a. Addu'a ibada ce, ita ce ta farkon. Addu'a tambaya kuma ya hana ku, ya ce kada ku tambayi komai. In kuna tawakkali duk abin da kuke so kafin ku fiɗi Allah subhanahu wataala zai maku. Wallahi ba mu da gaskiya, ƙarya ake maku. Ku tashi ku yi karatu. Ba a samun imani sai da karatu. Ba ka gyaruwa sai da karatu. To assalamu alaikum.